أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Matasan Ashura. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Matasan Ashura shiri ne da yake zuwa muku daga wannan tasha, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan domin tattaunawa da ƙaran juna akan abin da yake da alaƙa da wannan waƙa, da fito da darussan da suke cikin waƙan domin amfanan mu, da kuma domin yin amfani da wannan darussa domin kyautatuwar rayuwarmu ta wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. Kamar yadda kuka sani, a shiri ɗin a koda yaushe mukan kasance tare da matasan wanda za mu je gare su domin su gabatar da kawukansu a gare mu. To, bismillah ku.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Abdulaziz Muhammad.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Na'am. To, muna yi muku barka da isowa wannan zaure mai albarka, zaure da muke tunatar da kawukanmu akan wannan waƙa mai raɗaɗi ta Ashura, waƙa wacce ke cike da darussa da yake da buƙatar mu ɗauka domin mu yi amfani da su domin kyautatuwar rayuwarmu ta wannan duniya da ranar gobe kiyama. Mun yi maganganu da yawa musamman akan abin da yake da alaƙa da sahabbai na Al'imamul Hussein a shirye-shiryenmu na baya ko? Kama daga Al'abbas wanda muka yi magana a kan shi da wasu sufofi da yake da shi, har zuwa ga Alhur wanda shi ma mun yi magana a kan shi ko? Sannan mun yi magana a kan wasu daga cikin sahabbai ɗin, muka kuma faɗi wasu sifofinsu waɗanda muka ce yunƙurin da muke yi shine fito da waɗannan siffofi ɗin domin yin amfani da abubuwan da muka ji daga tarihinsu, wanda wannan ne zai sanya mu mu amsa sunan cewa haƙiƙa mun zamo Husainawa kuma masu son abin da Al'imamul Hussein alaihi salam ya yi, kuma wannan ne zai ba mu yanayi da Allah zai sanya mu rabauta a ranar gobe kiyama. A gefe guda akwai buƙatuwar mu duba ɗayan ɓangaren ko? Kamar yadda muka sani, idan ana duk abin da ake yi sau da yawa zai zamo akwai ɓangare ne guda biyu ko uku wani lokacin, amma dai mafi yawa ya fi zamowa biyu ko?
Eh.
Ko ƙwallo ne ake, za mu ga akwai wannan wanda ake da su, akwai wanda ake yi da su ko guda biyu. Haka nan abin da ya faru na Al'imamul Hussein alaihi salam, akwai shi ma mene ɓangarori biyu ko? Akwai ɓangaren masoya mabiya Al'imamul Husaini da a'imma alaihi salam, wasiyan manzan Allah da manzan Allah ya ce ya bar mana su a bayansa. Akwai kuma maƙiyansu, maƙiya addini waɗanda suke neman ganin bayan addini da ganin addini bai ci gaba ba, da ƙoƙarin bautar da mutane akan wannan waƙiya ɗin ta auku ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka.
To, a lokacin da muka kalli ɓangaren Al'imamul Hussein alaihi salam da sahabbansa, mun san cewa su ne waɗanda suka rabauta ko? Su ne za su samu babban rabo a ranar gobe kiyama, saboda su ne masu yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. A lokaci guda in muka kalli gefensu waɗanda suke yaƙansu, su kuma mun san mene ya auku da su, sun taɓe. Sun taɓe a duniyansu, kuma za su taɓe a lahira, kuma taɓewa ta ci gaba da bin su har abada ko? Saboda me? Sun saɓa ma umarnin Allah, sun saɓa ma abin da Allah ya umarni, sun yi duk abin da sun keta alfarman iyalan gidan manzan Allah, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa sun yi umarni da a so su, amma sun keta alfarmansu, sun kashe su, addini sun yi ƙoƙarin canjawa da ababen da suka yi kama da wannan da muka yi ishara da su a cikin zama-zaman da ya gabata ko? To su ma akwai buƙatuwar mu koma mu kalle su.
Mu kalli su kuma wasu irin sifofi suke da shi, wasu irin ɗabi'u suke da su, menene yasa suka yi abin da suka yi. Muna buƙatar mu san wannan? Ko ba mu buƙata?
Muna buƙata.
Me yasa muke buƙata? Wa zai gaya min me yasa muke buƙatar mu sani? To, a ba Hamad, Malam Hamad zai magana, mu je.
Saboda mun ga kula da kanmu.
Sabida Mu kula da kanmu kada mu yi irin aikinsu, ko?
Mun ga kula da kanmu.
In muka irin aikinsu, me zai faru da mu?
Za mu tafiya cikin wuta.
Makoma irin nasu za mu samu kanmu, ko?
Eh.
Muna buƙatar mu san aikin mutanen kirki mu yi aikin, muna buƙatar mu san aikin mutanen banza mu guje shi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Alƙur'ani ya zo ya ta ba mu labarai, ko?
Eh.
Ya ba mu cewa an yi mutum a shekara kaza da an yi mutum, ko kuma sira na abu zai zo ya ce da tarihi zai ce an yi wani mai suna Fir'aunu, ga abin da Fir'aunu ya yi, an yi wani mai suna annabin Allah sunan shi Musa, ga abin da ya yi, an yi wani irin haka. Duka me yasa yake ba mu irin wannan labaran?
Saboda mu sani.
Mu sani, in mun sani mu yi me?
Mu guje waina aiki.
Wanda ya yi aikin banza mu guje shi, ko?
Eh.
Kada mu yi irin wannan aikin. Ko da ake ba mu labari ana ce mana ne mu mu yi irin wannan?
A'a.
A'a. Wa'inda kuma aka ce mana mutanen kirki ne sun yi aikin kirki, me ake so mu yi?
Mu yi shi.
Mu yi ƙoƙarin kwaikwayon wannan ayyukan kirkin, ko?
Eh.
Shi sa Allah ya ta ba mu labari, tarihi ya ta zuwa mana da sirori, ko? Na annabawa da abubuwan da suka yi da wanda suka cutar da su. Duka irin wannan ana yi ne saboda mu ɗauki darussan da suke ciki na kirkin da aka gaya mana mu yi koyi da su, na banza da aka gaya mana mu mene?
Mu guje shi.
Mu guji ayyukan nan nasu. Ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne. To don haka ne a bisa wannan asasin ne muke da buƙatuwar mu san su kuma Yazidawa wasu irin sifofi suke da shi. Duk da je a taƙaice a dunƙule muna iya cewa dukkanin sifofi na alkhairi da muka faɗi na sahabban al-Imam Husaini zai zama su ba su da shi, ko?
Eh.
Ko suna da shi?
Ba su da shi.
Inda suna da shi da sun kasance irin wa'innan, ko?
Eh.
Amma ba su kasance suna da shi ba, kuma rashin waɗannan ɗin shine ya jefa su halin da suke ciki. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa. Mun yi maganan, mun kawo Al-Abbas, ko? Muka kawo sifofi da yawa da yake da shi. Ɗaya daga cikin mafiya girma ko mafi bayyana a cikin sifofin shine kamar yadda Al-Imam Sadiq alaihi salam yake ce mana menene yake da shi?
Basira.
Basira. Ɗaya daga cikin abin da dukkanin waɗannan mutanen da suke bayan Umayyawa waɗanda suke zo domin yaƙan Al-Imam Husaini suka rasa shine basira. Shine me?
Basira.
Sun rasa basira, ko?
Eh.
Me yasa haka? Za mu kawo ƙissa na ɗaya daga cikin wanda suka kasance manya a cikin tafiyan Yazidu da Umayyawa. Akwai wani da ake ce ma Umar ibn Sa'ad. Sunan mahaifinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas. To shi wannan Umar ɗin shi ma mutum ne wanda ya kasance shi yana ma da alaƙa ma, suna ma da alaƙa ma na abu da Al-Imam Husaini in aka bi ta silsilan jini za su iya zamowa suna da wani alaƙa. Amma yana cikin manyan kwamandoji, manyan shugabannin da suka yaƙi Al-Imam Husaini, har shi ne ya fara cire kibiya. Mun san kibiya ai, ko?
Eh.
Shi ya fara cire kibiya ya ɗani mutanen Al-Imam Husaini, ya ce ku shaida, ya ce ma mutanen da suke tare da shi ku shaida ni ne na fara harbin mutanen Al-Imam Husaini. A shaida da shi in an je wurin sarki, in an je wurin Yazidu, a shaida cewa haka. Me yasa yayi wannan abin? Me yasa Umar ibn Sa'ad yayi wannan abin? Dan ya samu duniya, ko?
Eh.
Dan ya samu duniya. Menene aka yi mashi alkawari? An mashi alkawari za a bashi, ko in ce har an bashi ma mulki, saboda ɗan adam dukkan mu muna da abin da muke so, ko? Ko ba mu da abin da muke so?
Muna da.
Muna da shi. To kowane ɗan adam yana da abin da yake so. Ɗaya daga cikin manyan kurakurai da muke a rayuwa Shine idan wanda yake son ya cutar da mu ko wanda yake so ya amfani da mu ya fahimci wannan abin da muke so, zai biyo mana ta nan domin mene?
Ya sa mu dinga yin aiki.
Ya samu abin da yake so ko?
Eh.
Mu kuma ta iya yiwuwa ba yardan Allah a cikin wannan abin, ta iya yiwuwa ba maslahan mu a ciki ko? To shi menene matsalan shi Umar? Matsalan Umar yana da mugu mugun son mulki. Akwai wani wuri da ake ce ma Rai. Ita wannan Rai ɗin yanzu tana cikin ɓarai-ɓarayin Tehran, ko tana ciki yanzu Tehran, tana cikin Tehran. Mun san Tehran ai ko?
Eh.
Yawwa, to ita wannan Rai ɗin tana cikin wannan. A wannan zamanin wuri ne mai girma wanda ana samun wanda aka kai shi ya zamo gwamna a wurin, yana samun dukiya, ya tara kuɗi, ya yi abubuwa. So shi yana matuƙan son a bashi wannan wurin ya zamo ya yi mulki. Kafin abin da ya faru na tara al'imamul Hussein, har an rubuta mashi an ce mashi to ya je can ya yi gwamna, ya zamo gwamna a wannan wurin, tunda yana son wurin sosai sosai. To sai aka rubuta mashi ya je. Kafin ya je sai ga wannan al'amari na al'imamul Hussein, an ji cewa al'imamul Hussein ya taso daga Madina, ya taso daga Makka, yana son ya zo ina?
Kufa.
Ya zo Kufa. Sai gwamnan Kufa ɗin sai ya ce to tunda haka ne yanzu, a maimakon ka je inda aka tura ka ka zama gwamna na Rai, to yanzu ka komo ina? Ka je ka tara al'imamul Hussein ka hana shi zuwa Kufa. Ya ta tunani, ya san matsayin al'imamul Hussein, ya san kuma cewa al'imamul Hussein alaihi salam ba zai yi mene ba, ba zai miƙa masu mubaya'a ba ko?
Eh.
To don haka yanzu ya zama mashi matsala. Mun faɗi wani abu a baya, muka ce cewa a dukkaninmu ɗan adam muna da buƙatar mu haɗa duniya da lahira ko?
Eh.
Mun kawo misalin Hur, muka ce ya zaɓi duniya akan me? Ya zaɓi lahira akan me?
Duniya.
Akan duniya. Za mu je hutu mu dawo, muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kalan masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata za ku ci gaba da kasancewa a tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke ƙoƙarin tsamo darussa da suke tattare a cikin waƙi'an ta Ashura domin amfanin mu a rayuwar mu ta duniya da ranar gobe kiyama. Na'am, kafin tafiya mun fara magana akan ɓangarorin maƙiya al-Imam Hussein alaihi salam. Muna ƙoƙarin fito da wasu sifofi da suke da shi domin mu ya zamto mun guji waɗannan sifofin a cikin rayuwarmu, wanda wannan ne zai sa mu ya zamto a mun tsira kuma mun rabauta kuma ba mu kasance tare da su ba a ranar gobe kiyama. In Allah ya tashi yin hisabi, sai zama ba mu tashi a ƙarƙashin tutan Yazidu ba ko? Da Yazidawa.
Eh.
Muka ce muna magana akan ɗaya daga cikin kwamandoji, shine Umar ɗan Sa'ad ko? Wanda muka ce shi wannan yana da matuƙan son mulki, kuma har an bashi mulkin ma ya je ya yi, amma sakamakon abin da ya bijiro sai aka ce mashi ya je ya tara al-Imam Hussein alaihi salam ya hana shi zuwa Kufa ko?
Eh. Eh.
Muka ce da aka bashi wannan aiki ya yi ta jinjina, saboda ya san al-Imam Hussein, kuma ya san matsayin shi, ya san yadda manzon Allah ke ƙaunan shi, ya san makoman wanda ya kashe shi. Don haka sai ce to su kuma sun fahimci menene, sun fahimci cewa yana son mulki ko?
Eh.
Sai suka biyo mashi ta nan. Mu ma muna da buƙatar mu ɗau darasi a nan. Idan aka ga kana son abu sosai, za a iya biyo maka ka yi abin da ba daidai ba ko? Wanda yake son kuɗi sosai za a biyo mashi ta me?
Ta hanyar kuɗi.
Ta hanyar kuɗi a bashi a ce ya yi abin da ba daidai ba. Idan bai yi tunani ba, bai sa basira ba, bai sa hankali ba kamar yadda Hur ya yi, zai faɗa ya samu kanshi mene?
Mahuta.
Ya yi aikin ɓanna ko? Yawwa, to shine muke magana. To shi sun fahimci cewa abin da yake so shine wannan mulki ɗin na Rai. Don haka to yanzu bari su yi mashi barazana, Su ce mashi idan bai je ba za su ƙwace ko wani abu makamancin haka. Kun ga me zai yi?
Zai je ya yi.
Shi je in bai mene ba?
In bai yi ba za a karɓar mai mulki.
In bai yi ba to kaga tunda mun ce ɗan adam yana son duniya da lahira su haɗu ko? Ba wanda zai ce kawai shi duniya yake so bai son lahira. Ba wanda zai ce shi lahira kawai yake so bai son duniya. Muna son guda biyu ne ko? Shine hankali ko?
Eh. Eh.
To kaga shi ma ya samu kanshi a irin yanda Hur ya samu kanshi ko? Alhur mun faɗi cewa ya samu kanshi a cikin yanayin da sai dai ya zaɓi ɗayan biyu ko? Ba zai iya haɗa dukkanin biyun ba. Shi ma ya samu kanshi. Sai ya ta ƙoƙari, to yanzu ya za a yi ya fita? Ya za a yi ya zamo bai kashe Al'imamul Husaini ba ta yanda zai zamo ya yi hasarar lahira, tunda Allah ya hana kisa bare kashe ɗan annabinsa. Sannan kuma bai rasa mulkin da yake yi ba, da yake so ba. Kun ga yana cikin wani yanayi ko mai hatsari. Yanzu yana da buƙatan ya zaɓi ɗaya ko kuma ya haɗa biyu. To ya yi ta ƙoƙarin ya za a yi ya haɗa biyu ɗin. Sai ya ce musu, to ya kai ɗan Sa'ad ba ga ya kai wannan shi gwamnan ya samu gwamnan da ya bashi wancan wanda shi an haɗa mashi garuruwa ne masu yawa ko ƙarƙashin shi. Sai ce mashi to kai ga mutane manya a Kufa, ka sa su su je mana su tare Al-Husaini, ni ka ƙyale ni in je inda aka naɗa ni a matsayin gwamna in tafi. Sai ya ce mashi la, ba zan yadda ba, ko dai ka yi wannan aikin ko ka dawo min da mene matsayin da aka baka, mulkin da aka baka. Ya ce ko dai ka yi ɗayan biyu kawai. Tunda ya lura yana son wannan abin sosai, komi zai iya yi akan ya samu wannan ko?
Eh.
To sai ya ce mashi to ko dai ka je ka yi wannan abun ka tare Al-Husaini ka hana shi zuwa, in ya ƙi ba da mubai'a ka kashe shi, ko kuma la ka dawo min da mulki na yanzu ba magana. In kuma ka yi wannan sai ka je ka wuce ka je ka zama gwamna kenan. Kaga an sa mashi wani sharaɗi ko? Sharaɗin mai wuya ne ko mai sauƙi?
Mai wuya.
Mai wahala, wanda zai sayar da lahiran shi a kai ko? Lahiran shi zai iya rasa. Sai ya ce to a bashi lokaci ya je ya tunani. Ya je ya yi ta tunani cikin dare, ya yi ta tunani, ya yi ta tunani, ya yi ta tunani. To ƙarshe dai me kuke tunanin zai yi?
Zai aikin mai banza.
Zai yi aikin banza, ba zai yi irin na Hur ba ko?
Eh.
Sai ya je ta tunani. To shine sai ya je ce to ai shi yanzu tunda dai wannan abin ya zama haka, gashi yana son wannan mulki, gashi kuma an sa mishi wannan sharaɗin, to ya san yadda zai yi, ba zai bari ya yi ƙoƙarin ya haɗa biyu. Ya zai yi? Shine ya ce to sai ya je ya tara Al'imamul Husaini, in ma ya ƙi mubaya'a ya kashe shi. Daga ƙarshe sai ya je ya tuba. In daga baya sai ya je ya tuba, Allah ya yafe mishi, kaga shi kenan. Mun faɗi sharaɗin tuba a wani shiri da muka yi ko? Muka ce bai yiwuwa ka tuba irin wannan, wannan ba tuba ba ne ko?
Eh. Eh.
Allah kuma ba zai amshi wannan tuban ba. To sai ya ƙoƙarin ya haka. Sai ya ce to yanzu shi zai je ya kashe Al'imamul Husaini, idan ya kashe shi sai ya dawo daga baya sai ya tuba, shi kenan sai Allah ya yafe mai. Kaga ya haɗa aljanna ya haɗa duniya, kaga bai rasa kowanne ba a tunanin shi ba ko?
Eh.
To amma ai abu ne da ba zai yiwu ba ko? Ba zai iya yiwuwa ya haɗa duka biyun ba. Maimakon ya ɗauki abin da irin Hur ya ɗauka ko, wanda shi ya yi amfani da basira, ya yi amfani da tunani, ya ce musu to yanzu ya bar musu tafiyansu ko, ya dawo ya taimaki gaskiya. Shi sai ya ƙi, sai ya ƙi kwata-kwata ya je wannan kamar yadda na ba da abu cewa shi ne farkon wanda ya fara ɗaukan mai kibiya ya harba ma rundunar Al'imamul Husaini, ya harba ma mutanen Al'imamul Husaini, ya ce a yi mashi shaida. Sabida me? Sabida an koma a bashi gwamnan shi ya ci gaba da tafiya ko? Ya ce a yi mashi shaida. Menene ya sa shi ya kai ga wannan abun? Rashin basira da rashin tunani da rashin hankali ko?
Eh.
Sabida ɗayan biyu ne yake da zaɓi a nan. Da ya ije musu abinsu da ya fi mashi sauƙi. Kuma kun san abin da ya fi muni? Shine ya rasa duka biyun. Bayan ya gama, an gama yaƙi, an kashe Al'imamul Husaini, an koma. Maimakon a ce mashi to yanzu tafi inda za ka je kai gwamna. Kun san me ya faru?
Eh.
Bayan 'yan shekaru kaɗan shi ma aka samu wani da ya fito ya tsaya domin Ba iyalan gidan manzon Allah da taimaka masu da ɗaukan fansansu, shi ma ya kashe wannan mutum Umar. Kaga mene yayi? Ya rasa duniya, ya rasa lahira. Wannan mene kenan ya sa shi haka? Wannan rashin basiran da muka yi magana ita ce ta jefa shi cikin wannan yanayin. Ya rasa duniyan shi, ya rasa lahira, Duka ya yi ɓatan ɓakatantan, in ji Bahaushe ko?
Ya rasa lahira. Eh.
Ya rasa nan, ya rasa can. To ɗaya daga cikin siffofin waɗannan mutanen shine rashin basira, wanda muka ce a muƙabilin shi mutanen al'imamul Husaini suna da basira, suna da tunani, suna lissafa abubuwa. Idan ya zamo ba za su iya samun duniya da lahira a lokaci guda ba, wanne suke zaɓa?
Lahira.
Lahira. Su kuma waɗannan idan duniya da lahira ba za su samu ba a lokaci guda, wanne suke zaɓa?
Duniya.
Duniya. Kaga wannan bambanci ne mai kyau da ya kamata a cikin rayuwarmu mu kula da shi, mu ga cewa mu ma idan muka samu kanmu a lokacin da duniya da lahira ba za su haɗu ba, wanne za mu zaɓa?
Lahira.
To Allah ya sanya hakan, ya sanya mu ɗauki wannan darasi ɗin domin amfaninmu a lahira, domin mu amsa cewa mu Husainawa ne na gaskiya ko?
Eh.
Amma lokacin da duniya da lahira suka haɗu sai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, ta hanya ta halas ko?
Eh.
A lokacin kuma da suka ci karo, to mu fifita lahiranmu akan duniya, saboda duniya 'yan kwanaki ne kaɗan ko? Za kuma mu iya zamowa mun zaɓi lahira ɗin mu rasa ta ba jimawa ba mu ji daɗin ba ko? Kamar yadda Umar ibn Sa'ad ya samu kanshi a ciki. Haka ne?
Eh.
To wannan za mu tsaya a nan. Akwai buƙatar mai tambaya ko? Ko an riƙe ba buƙata? An riƙe? To bari mu tabbatar da an riƙe ko ba a riƙe ba ko?
Eh.
Mun ce mun yi magana akan wane ne daga cikin Umayyawa wanda ya zamo ya fifita duniya akan lahira da muka yi magana akan shi, wane sunan shi?
Umar ɗan Sa'ad.
Umar ɗan Sa'ad. Sannan mun ce menene aka yi mashi alkawari, ta wani hanya aka biyo mashi har ya yi abin da ya yi na aika-aika?
Ta inda yake son a mulki.
Ta inda yake son mulki ko? Wato alaman yana da buƙatar mu lura da abin da muke so ko?
Eh.
Abin da muke so za a iya sa mu mu kauce hanya, mu yi abin da ba daidai ba ta hanyar menene kwaɗaita mana wannan abin da muke son ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In mulki ne muke so, in dukiya muke so, in koma menene za a iya biyowa ta wannan hanya a yi mana barazana ko a kwaɗaitar da mu sai ya zamo mun yi abin da ba daidai ba ko?
Eh.
Yana da kyau ya zamo mun lura. Za mu ƙara wani tambayan. To in muka yi tambaya mu ƙara? Sadiq ya riƙe tun kan a yi tambayan kenan ko? To mun ce abin da ya hana shi ya ɗauki irin matsayin da Alhur Arriyahi da muka yi magana ya ɗauka shine menene ya rasa da ya sa bai yi irin wannan tunanin?
Rashin basira.
Rashin basira. Ya rasa basira ko?
Eh.
Wanda muka ce sahabban al-Imam Husaini bisa basira suka yi abin da suka yi, shi yasa suka kai ga natijan da suke so ko?
Eh.
Su kuma waɗancan rashin wannan basira ɗin shi ya sanya su da yawansu suka rasa duniyan, suka rasa lahira, saboda da yawansu ba su samu duniyan ba kuma ba su samu mai ba?
Lahira.
Lahira, saboda an samu wani ya fito ya zara kansakali, ya zara takobi, ya karkashe da yawa daga cikin waɗannan ko kuma dukkanin waɗanda suka yaƙi al-Imam Husaini suka zubar da jinin shi. Don haka yana da buƙatuwa mu kula da wannan darasi ɗin a cikin rayuwarmu, mu rinƙa kula sosai a duk abin da za mu yi, shine zai sanya mu ya zamto mun yi kyakkyawar rayuwa kuma mun tashi tare da al-Imam Husaini alaihi salam insha Allah. Masu kallon mu masu girma, zai zama mun dasa a nan a cikin wannan shiri ɗin, sai mu haɗa shiri na gaba insha Allah domin ɗorawa daga inda muka tsaya wurin fito da darussa da suke cikin wannan waƙi'a ta Ashura. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.